Masu kallonmu, barkamu da haka kuma barkamu da kasancewa a cikin wannan shiri mai albarka wanda muke zagawa ƙananan hukumomi na jihar Kano gabaki ɗaya, wanda muke ƙulla alaƙar aiki tare da su. Kuma a yau cikin Allah mun ziyarci ƙaramar hukumar Ungogo, inda kai tsaye ba mu tsaya ko'ina ba sai fadar mai girma hakimin Ungogo, wanda muka kasance kuma a fadar tasa mai albarka kenan. A ƙaramar kuma Ungogo, kamar da mai girma wakilin hakimi ya sanar da mu cewa suna da dagatai guda 44 da masu unguwanni sama da guda 100 a faɗin ita wannan ƙaramar hukuma Ungogo. A masu kallon mu, nan ita ce fadar mai girma hakimin Ungogo, wato Magajin Malam na Kano kenan. Kuma wannan ƙaramar hukuma ta Ungogo suna da sana'o'i na ɓangaren noma da kiwo da sauran sana'o'i na yau da kullum. Ku ci gaba da bibiyar mu a shafin namu mai albarka, za mu ci gaba da kawo muku sauran ƙananan hukumomi da suke a faɗin wannan jiha tamu mai albarka.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. A mai magana suna na Shehu Abdulkadir Ahmad, wakilin hakimin Ungogo, Magajin Malam. To, alhamdulillah, gidan rediyon Amasko ba abin da za mu ce sai dai mu ce muna masa godiya da zuwa wannan fada mai albarka ta ƙaramar hukumar Ungogo. Ba na zaton a ƙasa da shekara 5 an samu wasu gidajen rediyo haka kawai ba don su ɗauki rahoto sun zo wannan fada ba. Inda ga ma'aikacin gidan rediyo ya zo wannan gida, to sai dai wani magana ya ji wadda ya sami ainihin tushen maganar bai samu ba, ko kuma ta shafi wannan gida, sannan za a zo a same ni a yi magana da ni, kuma yawanci ma mutum ɗaya ko biyu. Amma in team ka ce yau gidan rediyo sun zo takanas kawai don su gana da iyayen ƙasa, to in ba ku zama na ɗaya ba za ku zama na biyu. Muna godiya da wannan karama da aka yi mana. To, alhamdulillah, a ƙaramar hukumar Ungogo muna da dagatai 41, garukan dagatai 41 muke da shi, sannan muna da masu unguwanni 135. Ungogo dole sai na ɗan jefa kalmar Turanci saboda akwai abin da ba zai fassara da Hausa ba. A Ungogo duk Kano State babu local government irin ta. Akwai urban, akwai semi urban, akwai rural. Kun ba zan iya fassara miki semi urban ba. Zan ce miki birni, ƙauye, karkara kenan.
Da kuma tsaka-tsaki.
Duk a tsaka-tsaki. Saboda haka duk inda aka ce birni, duk inda ka je ka tarar da birni, za ka ga ba a kasuwanci. Sai dai aikin gwamnati da karatu.
A iya cewa boko ya samu zama.
Yanzu misali, duk wanda ya san Kano, duk wanda ya san Kano, ba mutanen da babu a Rijiyar Zaki. Tunda kan kwamishinoni yan boko. Yanzu a Rijiyar Zaki za ka je ka tarar da mutum yana noma, ai ba filin noma ba. To amma shi ne kamar urban. Amma idan ka zo kamar irin su area Fanisau, za ka je ka tarar ana noma.
Wani haka.
Kuma noman kala biyu ake yi. Ana yin noma na ƙasa kuma ana noma na kiwo, suna kiwon kaji. Ba na jin a Kano ma akwai inda ake harkar kaji irin Fanisau. To sannan kuma in ka zo irin nan area abin da ya shafi Kadawa, shi ma dai wajen za ka iya ce masa urban. Amma nan duk ba abin da za ka dinga gani sai dai kantuna. Su kuma shi ma nan ba za ka ga gona ba.
Kasuwanci.
Kasuwanci, eh. To. A gaskiya Ungogo saboda tana kusa da birni, duk wani abin da kuka sani ana yi a ƙauyuka na nesa yanzu ba a yi. Saboda magana ake yin daga Ungogo ba za ka tafiya minti 15 ba za ka shiga. Kuma duk Kano State ba na ji akwai local government ɗin take da iyakoki irin Ungogo. Local government tara ta iyaka da su. Duk wanda yake wancan local government ɗin, ƙarshe za ga in ba shi da ɗan uwa ko mata ko wani, sai ya tsallako ya gida.
Ko wasan sallah ba a gudanarwa.
Ba a yi. Ai zai wuya yanzu ka ga, ai na jin ko dokin kara wani sa'in za ga zai wuya ka ana yi saboda ta zama kamar birni ma zan ci.
Ma da iya cewa kawai boko ya samu mazauni.
Boko ya riga ya samu. Eh, babban shawara ta mutane, musamman matasa, magana ta gaskiya, yanzu gwamnati ba ta da damar da za ta ce kowa sai ta ba shi aiki. Ya kamata mutane da zarar sun gama sakandare ne ko kuma iya abin da suka ga za su iya na karatu su koyi sana'a. Mutane su koyi sana'a, su koyi dogaro da kansu. Amma gwamnati ba ta iya ɗaukar nauyin mutane.
Sannan hatta irin ayyuka na aikin da ya kamata matasa su dinga sa kansu a ciki, muna kallon irin yadda damunar bana ta zo da ambaliyar ruwa, wanda da ana yin aikin gayya da gyaran magudanan ruwa, ba fa za a jira sai gwamnati ta yi ba. Saboda lokacin da ruwa zai shanye gidanka ko zai shanye unguwarku, gwamnati tana can wani waje ko aikin gwamnati yana can wani waje, kafin a kawo maka agaji an samu asarar rayuka. Wannan shine kiran da zan yi, mutane su koyi sana'a, a daina dogara da aikin gwamnati. Kafin saƙona na ƙarshe, akwai abin da yake damuna a harkar rediyo, balance. Ya kamata, tunda mu ba 'yan siyasa ba ne, kamar iyayen ƙasa da dagatai masu unguwanni, duk lokacin da aka samu ƙorafi a garin dagaci na gurɓacewar yanayi ko wani abu ne na ta'addanci, duk dai abin da ya shafi a harkokin yau da gobe, to ya kamata idan an ji wani mutumin garin ya yi magana a gidan rediyo, to kamata yi kafin ku sa wannan shawara nake bayarwa, can lalle ku ɗauka ba. A ji a nemi mai unguwa ko dagaci, mun ji a garin ka wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, ya bayanin ne yake? To gaskiya da yawa gidajen rediyo sai kaga sun sa magana mara daɗi ta fito, yiwuwa dagacin mai unguwar ma bai sani ba. Inda za ka je ka tambayi dagacin ka ce a garin ka ana kaza, ya ce shi bai sani ba. Amma da misali kun je kun zauna da shi, kun yi magana da shi, kuma kun taimake shi ma wani aikin nasa na garin da bai sani ba ya sani, zai je ya binciko kuma a samu sahihayin magana. Amma yanzu mutum kawai yana tafiya a bakin titi an tare shi, ai a unguwa kaza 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 ake, kuma ga dagacin baka kira shi ka ji ta bakinsa ba. Kaga yana ganin ba a balance ba. Kamar da 'yan siyasa, idan wani ya zo ya taɓa wani, kamata yi shi ma kafin a sa, to wane ya ce baka kaza baka kaza, sai a je a binciki ma ya zo ya magana, sai a yi abin nan, saboda gudun 'yan siyasa da ake cewa amai a lashe ko, saboda in wani ya kawo ƙwaƙƙwarar hujjar da ya fika hujja, har ƙarshe za a zo ana ba da. Ni wannan kiran nake yi, ya kamata duk sanda aka ji abu mara daɗi, kafin a yayata shi a tabbatar da sahihancinsa. In kuma ya shafi garin dagaci ko unguwa, a dinga bi ta kansu. Kuma a yi haƙuri, addinin musulunci baya son a dinga yawaita yaɗa ɓarna. Amma yanzu gidajen rediyo, a yi haƙuri, Allah Allah ake a ce ai an yi yara fyaɗe, ai an kama wani yana lalata da yara. To wannan an san ba kyau, amma shi kansa faɗar wani yana sa ya ce to me yasa ake yawan yin kaza, shi ma bari. Amma dai aikin ku ne, na san ko aikin ku buƙata kuma a samu labari, labari da ɗumi-ɗumi. Duk ɗan social media ya koyi wannan, kawai fasin ya sa kawai zaka ji ya faɗi wani abu. To amma sai mu duba al'adarmu da addininmu. Addinin musulunci yana buƙatar in an yi abu na rashin daidai a dinga ɓoyewa saboda kada mutane su dinga aikatawa. Amma tun da ya zo neman abincin ku ne, sai ku tsaftace shi. In za ku yi ɗin, a dinga sakaya yaran Hausar, a daina fito da shi, saboda wani sa'in za ka ji hatta yarinyar da aka yi lalata da ita sai an magana da ita, uwar ai magana da ita. Duk da dai an san cewar wani abu ake yi don a wayar da kan mutane, to wannan kuma yana ƙara sa wanda ba shi da wayewa ta addini da ta zamani sai fara tunanin to wannan wani abu ake samu ne kullum mutanen nan suke abin nan suke ƙarawa, ni ma bari in yi.